بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadis mai albarka domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 21 da watan 12, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 9 da watan 7, shekara ta 2023. Muna nan a cikin littafinmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Za mu tashi darasi na 28 a wannan littafi, hadisi na 337, babi na 154. Babu man asna ala sahibihi in kana aminan bihi. Naga haka ne ko? To, tare da ɗan uwa Malam Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب من أثنى على صاحبه إن كان آمنا به. قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني عبد العزيز بن أبي حازم عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم الرجل أبو بكر، نعم الرجل عمر، نعم الرجل أبو عبيدة، نعم الرجل أسيد بن حضير، نعم الرجل ثابت بن قيس بن شماس، نعم الرجل معاذ بن عمرو بن الجموح، نعم الرجل معاذ بن جبل. قال: وبئس الرجل فلان، وبئس الرجل فلان، حتى عد سبعة. قال حدثنا محمد قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا أبي عن عبد الله بن عبد الرحمن عن أبي يونس مولى عائشة أن عائشة قالت: استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بئس ابن العشيرة. فلما دخل هش له وانبسط إليه، فلما خرج رجل استأذن آخر قال: نعم ابن العشيرة. فلما دخل لم ينبسط إليه كما انبسط إلى الآخر، ولم يهش إليه كما هش للآخر. فلما خرج قلت: يا رسول الله، قلت لفلان ما قلت ثم هششت إليه، وقلت لفلان ما قلت ولم أراك صنعت مثله. قال: يا عائشة، إن من شر الناس من تقي لفحشه.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu man asna ala sahibihi in kana aminan bihi, wanda ya yabi waɗanda suke tare da shi yayin da yake amintuwa akan cewa wannan yaban da ya musu ba za su iya sawa ba su kasance sun ji girman kai ko kuma sun kasance hashe ɗan ya abun gashinsu ya same su har ya ɓata musu aikinsu. Kamar yadda muka gani a hadisan da suka gabata cewa za a iya a yabi mutum akan aiki na alkhairi, amma idan bai nan, idan kuma yana na aka yabe shi, shedan na iya samun sa har ya ji wani girman kai a gare sa, har ya ji cewa lalle mu mun kai. Wannan ba a sa a yabi mutum a gaban idansa akan ayyuka na alkhairi masu yawa. Ana iya a yabi mutum amma in babu shi nan, ko kuma ana iya a yabe shi akan ayyukan da na alkhairin da yake yi, in dai wannan yaban da za a yi mishi to ba a tunanin cewa zai iya jawo mai girman kai. Wannan shine babin da za mu karanta. Kenan yaban mutum akan aiki na alkhairi ta yadda wannan yaban da kan masa a gaba gare sa ba zai iya sa ya ji wani girman kai ba, ba zai iya sa ya ji cewa shi ya kai wani mataki na musamman ba.
Wannan hadisi hadisi ne ingantacce na 337. Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunan Kabir, haka Al-Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, hadisi na 531. Imam Al-Bukhari ya ka hadisi yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah qala haddathani Abdul Aziz ibn Abi Hazim an Suhail an Abi Hurairata anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa sai ya ce ni'imar rajulu Abubakar, ma dalla da Abubakar. Kenan ma dalla da Abubakarin. A wannan kalma ta ni'ima fi'il ne wanda yake nuna almada na yaban mutum, a ce ma dalla da wani, kuma za a ga wasu ayyuka da yayi wanda aka yi ma dalla da shi. Ni'imar rajul Umar, manzo Allah ya ƙara cewa ma dalla da Sayyidina Umar. Ni'imar rajul Abu Ubaida, ni'imar rajul Usaid ibn Hudayr, ni'imar rajul Sabit ibn Qais ibn Shammas, ni'imar rajul Mu'az ibn Amr ibn Jamuh, ni'imar rajul Mu'az ibn Jabal. Manzo Allah ya zana waɗannan sahabban manya-manya ya ce ma dalla da su. Manzo Allah ya yabe su da aiki na alkhairi. Ƙala, daga nan kuma sai manzo Allah ya ce wa bi'sar rajulu fulanun, tir da wani, aka ambaci sunan shi shi ma, wa bi'sar rajulu fulanun hatta adda sab'an. Manzo Allah sai da ya kilga sab'atan mutum bakwai ya ce cir da wani, cir da wani. Shi kuma wannan fi'il ne na azzam, da an ce bi'sa to cir, abin da ake cewa da Hausa kamar cir da Allah wadai da wane, za a ga wani abu wanda bai da kyawu. Shi kuma ni'ima za a yabi mutum ne a ce madalla da wani saboda yana kaza yana kaza. To waɗancan da aka yaba manyan sahabbai, manzo Allah ya yabe su da aiki na alkhairi kuma a gaban idan su. Su kuma waɗansu aka kira su kusan mutum bakwai aka ce cir da su saboda ba mutane ne ba nagari. A wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne hasan, malamai daban-daban sun fitar da shi, amma a cikin sanadinsa an samu ɗaya daga cikin rayu wanda kamar Ibn Hajar a cikin At-Taqrib ya ce wannan mutumin saduq ne, hadisi dai hadisi ne hasan. Bayan ya kara isnadi, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Ibrahim qala haddathana Muhammad ibn Fulayh qala haddathana Abi an Abdullah bin Abdurrahman an Abi Yunus maula Aisha anna Aisha qalat, Aisha radiyallahu anha take cewa ista'azana rajulun ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani ya nemi izini ya shigo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi, wannan wanda ya nemi ya shigo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin wasu ruwayoyi an ambaci sunansa da cewa ɗaya ne daga cikin waɗanda suka shigo cikin addinin musulunci, amma kuma ƙafarsu tana rawa, kenan ba su tabbata ba ƙwarai a cikin addinin musulunci. A wannan mutumin da ya shigo, faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi isa shi haka ne ko? Bi isa Ibnu ashirin, manzo Allah yake cewa cir da wannan dan dangi, manzo Allah yake cewa cir da wannan dan dangi, sai aka ambaci sunansa da sunansa, manzo Allah ya ce cir da wannan mutumin. Falamma dakhala, kenan manzo Allah ya san wa zai shigo, ya yi sautin sa kuma ya nemi izini, an bashi izini. Manzo Allah ya ce cir da wani kan dan ma ya shigo. Al'ashir shine makusantawa, an zira ashira takal aqrabin. To wannan yana cikin dange, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tir da Allah wadai da halinsa. Falamma dakhala, lokacin da ya shigo, hashalahu, manzo Allah sai ya sakan masa huska, wan basata ilaihi, manzo Allah kuma hamma yake cewa ga wuri zauna, bismillah bismillah, a samu wuri a zamna. Aka ɗan yalwata masa wurin zama kuma aka sakan masa huska, aka marhabance sa, aka tarbe sa. Wannan mutumin falan ma kharaja rajul, lokacin da ya fita, ista'zana akhar, wani kuma ya nemi izini ya shigo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah ya ce ni'ma ibn al-ashira, madalla da wannan mutumin dan dangi. Aka ambaci sunan shi ma aka yabe shi, aka ce madalla da shi. Wannan mutumin falan ma da kala da ya shigo, lam yanbasti ilaihi kaman basata ila al-akhari, manzo Allah bai sakai fuskar sa ba gare sa kamar yadda ya saki fuska ga wancan. Wancan za a mishi dariya, a mishi bushasha, wani kuma da ya shigo aka ce barka da zuwa, a dan samu wuri a zamna. Kaga ba ɗaya ba da irin yadda aka yi wancan na farin. Sannan kuma walam ya hishi ilaihi kama hasha lil akhar, ba a yi wani marhabin da tarbo da kaza kamar da aka yi da na farko ba. Kenan wannan ai mishi tarbo daidai wa daida, shi kuma wancan an tarbe shi fiye da wanda aka yi ma wanga na biyu da ya shigo.
Falamma kharaja, yayin da ya fita, qultu, Aisha sai ta ce radiyallahu anha, saboda malama ce, ƙara yin ta tambaya ta san menene yasa aka yi mu wancan haka, aka yi mu wannan haka. Tace ya Rasulullah, qultu li fulanin ma qulta li fulanin ma qulta, ba qultu ba, qulta, qulta li fulanin ma qulta summa hashashta ilayhi, kace ma wane kaza kaza, kace tir da shi, sannan kuma an ga ka sakan masa fuska, an ga ka yalwanta masa. Wa qulta li fulanin ma qulta walam araka sana'ata mislahu, amma da wane ya shigo kace cir da shi, an wannan kuma da ya shigo daga baya kace madalla da shi, amma kun baka masa irin tarban da kama na harko ba. Qala, sai manzo Allah ya ce ya Aisha, inna min sharrin nasi man tuqiya lifushi, daga cikin mafi sharrin mutane shine wanda aka ji tsoronsa saboda makircinsa, aka ji tsoronsa saboda alfasharsa, aka ji tsoronsa saboda abubuwan da zai iya tafiya yaɗa wanda ba su da kyawu. Idan za a iya sakan ma mutum huska, za a iya a yalwata ma mutum, a yi mishi dariya saboda jin tsoron makircinsa. Wannan hadisi wanda muka karanta a farko da wannan na biyu, malamai na ka'ir waɗannan hadisai, musamman a cikin Riyadus Salihin, Imam Nawawi ya ka kwatankwace irin waɗannan hadisai wanda suke nuna ana iya ayi giba da mutum, amma dan a nuna mutane sharrinsa. Kaga waɗancan da aka ambata guda bakwai ba sunan, amma kuma aka ce cir da su, cir da su. Wanga kuma shi ma kan dai ya shigo aka ce cir da shi. An ambace su ne dan a nuna mutane sharru waɗannan mutanen. Wannan babu laihi a wurin malamai a ambaci mutum da abun da aka sa ana yi yana yi don a tsira da sharrinsa. Mutum ne bai biyan bashi, sai ya zaka ya amshi kuɗi wajen Malam Abdulaziz bai maida ba, sai wannan mutumin kuma ya ɗan kewa wajen Malam Muhammadu, Malam Muhammadu ina son ka ɗan ban ramce saboda kaza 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 kaza. Sai Abdulaziz shi kuma ya gansa, sai kai mishi haka, Muhammadu zo ka jiya. Da ka zo sai ka ce wallahi bai biyan bashi, ka gaya masa wancan an ɗaya giba sa, amma kuma bai nan. To abun nan da kace bai biyan bashi, ni ma ya ramta bai maida mini ba, to wannan ba giba ta kai mishi ba, saboda wanga shi ma da ya san dubarar da zai mishi ya rabu da shi, dan da shi biyu, saboda ɗaya na ake yi ba in kuka si bari aka muku nabi kuma ku da kanku duk kun tahi. A kenan dan ayi giba da mutum a nuna sharrin saunan ba laihi ne ba. Kamar waɗannan hadisai abin da suke ambata mana kenan. Sannan kuma ana iya ayabi mutum a gaban idan sa yabo na alkhairi na gari, idan aka san da cewa wannan abun bai iya ja mishi girman kai. To, babu.
باب يحثى في وجوه المداحين. قال حدثنا محمد قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن سعيد عن حبيب بن أبي ثابت عن مجاهد عن أبي معمر قال: قام رجل يثني على أمير من الأمراء، فجعل المقداد يحثي في وجهه تراب، وقال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نحثي في وجوه المداحين التراب. قال حدثنا محمد قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن علي بن الحكم عن عطاء بن أبي رباح أن رجلا كان يمدح رجلا عند ابن عمر، فجعل ابن عمر يحثو التراب نحو فيه، وقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم المداحين فاحثوا في وجوههم التراب.
Na'am. Imam Bukhari ke cewa babu yuksa fi wujuhil maddahin, ana watsa ƙasa a cikin fuskar waɗanda suke yaban mutane, maroƙa kenan, a ɗauki ƙasa a yawa musu. Wannan hadisi da Imam Bukhari ya ka a wannan babi, hadisi na farko, hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya kasa a cikin littafin sa Sahih, hadisi na 3001, haka Imam Ahmad a cikin littafin sa Al-Musnad da sauran malaman hadisi. Imam Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Ali ibn Abdullah qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi qala haddathana Sufyan ibn Sa'id an Habib ibn Abi Sabit an Mujahid an Abi Ma'mar qala qama rajulun yusni ala amirin min al-umara, wani maroƙi ya tashi yana ta yaban ɗaya daga cikin shugabanni, Faja'ala al-Miqdad yuksi fi wajhihi turab. Miqdad shi kuma yana ta watsa mishi ƙasa, yana ta ɗauka ƙasa yana ta watsa mishi. Waƙala, sai Miqdad yake cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nahsiya fi wujuhil maddahina at-turaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu idan maroƙa sun tashi suna ta yabo na roƙo, to mu ɗauki ƙasa mu watsa musu. Ba yabo ba da za a yi mutum yabo yabo, akwai yabo na roƙo ko an san shi wanda maroƙa ke yi. To wannan da kaga mai yin sa, to ɗauki ƙasa ka watsa mishi. Wannan umarni na daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musannaf, da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, da Abd ibn Humayd shi ma a cikin Al-Jam'u bayna as-Sahihaini. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Hammad an Ali ibn al-Hakam an Ata ibn Abi Rabah anna rajulan kana yamdahu rajulan inda Ibn Umara. Ɗaya daga cikin maroƙa ya tashi yana yabon wani wajen Abdullahi ibn Umara. Faja'ala Ibn Umara yahsu turaba nahwa fihi. Ibn Umar ya ɗauki ƙasa yana watsa kusa da bakin shi, yake watsa mishi. Wa qala, sai Ibn Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza ra'aytumul maddahina fahasu fi wujuhihim turaba. Idan kun ga maroƙa suna ɗan giwa jikan raƙumi suna tai suna tai kaina wani, to ɗauki ƙasa ka watsa mishi ga huska. To sai to wannan hadisi ne dai ingantacce tabbatacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gida da ya ce amarana, manzo Allah ya mana umarni. To.
قال حدثنا محمد قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن عبد الله بن شقيق عن رجاء بن أبي رجاء عن محجن الأسلمي قال رجاء: أقبلت مع محجن ذات يوم حتى انتهينا إلى مسجد أهل البصرة، فإذا بريدة الأسلمي على باب من أبواب المسجد جالس. قال: وكان في المسجد رجل يقال له سكبة يطيل الصلاة، فلما انتهينا إلى باب المسجد وعليه بردة، وكان بريدة صاحب مزاحات، فقال: يا محجن، أتصلي كما يصلي سكبة؟ فلم يرد عليه محجن، ورجع. قال: قال محجن: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيدي فانطلقنا نمشي حتى سعدنا أحدا، فأشرف على المدينة فقال: ويل أمها من قرية يتركها أهلها كأعمر ما تكون، يأتيها الدجال فيجد على كل باب من أبوابها ملكا فلا يدخلها. ثم انحدر حتى إذا كنا في المسجد رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يصلي ويسجد ويركع، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هذا؟ فأخذت أطريه فقلت: يا رسول الله، هذا فلان وهذا. فقال: أمسك، لا تسمعه فتهلكه. قال: فانطلق يمشي حتى إذا كان عند حجره لكنه نفض يديه ثم قال: إن خير دينكم أيسره أيسره، إن خير دينكم أيسره. ثلاثة.
Na'am. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi, hadisi ne Hassan. Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Awsat da kuma sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Musa qala haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Abdullah ibn Shaqiq an Raja ibn Abi Raja an Mihjan al-Aslami qala qala Raja'un: aqbaltu ma'a Mihjanin zata yawmin hatta intahayna ila masjid ahli al-Basra. Yace mun tafo da ni da Mihjan abokinsa kenan, sai da muka zo masallacin mutanen Basra a garin Basra kenan a ta ƙasar Sham. Fa iza Buraidatul Aslami ala babin min abwabil masjidi jalisan, sai ga Buraida al-Aslami, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusa da bakin ƙofar masallacin yana zamne.
Wa alaihi burdatun, yana saye da riga. Burda ita ce wadda irin babbar riga haka daga sama har ƙasa ana saye da ita. Wa kana Buraidatu sahiba muzahatin, shi kuma Buraida ya kasance yana da yawan ba'a, kamar da wasa, yana yawan magana irin wanda yake wasa da abokansa, yana maka magana irin haka ta wasa, haka ya kasance a rayuwarsa tare da abokansa. Faqala, sai ya ce, ya Mihjan, atusalli kama yusalli Sukba? Shin an ƙetare ko? A qala wa kana fil masjid rajulun yuqalu lahu Sukba. Daga cikin masallacin akwai wanda idan na ƙetare sai a ce an ƙetare, sai a dawo baya. A cikin masallacin na Basra akwai Sukuba, yana ta sallah, yana ta sallah shi Sukuba, yutilu salatu, kuma yana tsawaitar da sallah shi wannan Sukuba. Falan man tahaina ila babil masjid, lokacin da muka zo ga ƙofar masallaci, wa alaihi burdatun, yana saye da riga, wa kana Buraidatu sahiba mazahatin, shi kuma Buraida ya kasance yana da isan wasa. Faqala, sai ya ce, ya Mihjan, atusalli kama yusalli Sukuba? Shin ya kai Mihjan, kana son kai sallah ko zaka iya yin sallah irin wanda Sukuba yake yi? Falam yuradda alaihi Mihjan, Mihjan dai bai ce masa komi ba. Waraja'a, sai suka tafi suka dawo. Qala Mihjanun, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akada biyadi. Ya Mihjan yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, fantalaqana namshi hatta sa'idna Uhudan, muka tafi sai da muka hau dutsen Uhudu. Fa asharafa alal madinati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli gari na Madina kenan, ya kalli birni, ya kalli garin shi ake nufi. A faqala, sai ce, wailu ummiha min qaryatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kinaya ce ta Larabawa, kamar a ce da Allah ji wancan garin, irin haka da Hausa a ce da Allah ji kaza. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ji wannan garin na wannan alƙari, wannan garin da muke ciki na Makka, ya tarkuha ahluha, mutananta za su barta, ka amara mata kuna, za ta kasancewa rayayyen gari, gari mai kyau, irin gari wanda yake da daɗi. Ya ci har Dajjal, manzala ce Dajjal zai zo ma wannan garin, fa yajidu ala kulli babin min abwabiha malakan, sai ya iske kowace ƙofa ta shiga garin a aje mala'ika, fala yadkhuluha, dan haka Dajjal ba zai shige ta ba. A garin Makka da Madina su ne garuruwa guda biyu wanda Dajjal ba zai shiga ba. Kuma Dajjal shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'ar da ya koya mana shine ka roki Allah ya tsare ka daga Masihid Dajjal. Wannan Masihid Dajjal zai kewaye duniya a cikin kwana guda 40, ko ina sai ya zo, amma banda Makka da Madina. Wannan shine sharrul ga'ib wanda jama'a suke nan, wasu suna jiran sa, mutanen sa kenan. Allah ya sa ba mu a wannan lokacin. Wannan dajjalikin ba zai shiga ba Makka da Madina, saboda a kowace ƙofa ya shiga ta garin Makka da Madina akwai mala'ika yana tsaye, sannan kuma yana zarar takobi. Takobi zararre mala'ika yake riƙe da shi. Dajjal ba zai shiga ba Makka, sannan kuma ba zai shiga ba garin Madina. Sun man hadara hatta iza kunna fil masjidi, sannan kuma ya ce sai muka gangaro daga saman dutse, ba a ta summa mashaina, saboda gangarowa ne ake yi, alhadara ake yi, sai a gangaro, baka tahiya saman dutse kana ta sallam sallam haka wurin sankuwa, sai dai ka dan gangaro haka. To haka suka ya ce sai da muka zo masallaci, ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulun yusalli, manzala sai ya ga wani yana sallah, wa yasjudu, kuma yana yin sujada doguwa, wa yarka'u, kuma yana dogon ruku'i. Faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da ni, ya ce, Mihjan, man haza? Wannan wane ne yake tsawaitar da sallah haka? Fa akastu utrihi, ya ce sai ni kama bayansa haka, ni dan kalla haka, ni dan duka, ina ganin wanga wane na. Fa qultu, sai ni ce, ya Rasulullah, haza fulanu, ai wannan wane na, wa haza, sai ya tahi ya beshe ce ai wannan akwai ibada gare shi, wannan mutum na na kirki, yana da yawan ibada. Ya ta shi mishi irin wannan yabo. Faqala, sai manzo Allah ya ce, amsik la tusmi'uhu fatuhlika, ishu dakka yadda shi wannan yabon sai ka halakar da shi. Tunda yanzu yana sallah, yana ta dogon ruku'i da sujada, sai aka ce kai, ai wannan bawan Allah ne mai sallah mai yawan ruku'i da sujada, to ai sai shi ƙara tsawaita. Wannan kuma shedan ya samu galaba a kansa, sai riya ta shiga ciki, kuma aikin sai ya lalace. To manzo Allah ya ce ishu dakka jiyar da shi sai ka halakar da shi. Kala fantalaka yamshi hatta idza kana inda hujrihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ayya ya tafi sai da ya kai wajen ƙofar ɗakin sa, lakin na kuna faɗa ya dai, sai manzo Allah dan ya haka, ya dan kakkabe hannayensa. Wani lokacin kuma annafar sai a ce Aka dan bushe hannaye. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce inna khaira dinikum aisaru, lalle mafi sauƙin addinin ku, mafi alkhairin addinin ku shine mafi sauƙi. Manzo Allah sai da ya maimaita haka so uku. Mafi alkhairin addini shine abin da yake da sauƙi. Kisa Nana Aisha lokacin da wata mace ta zo tana yaban yadda take sallah, wata mace ce tana yawaita sallah, tana ta ibada a dare da rana ba ta tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha, ishu, ai wannan abun ba sunna ba take yi. Abun da yake sunna a kwana sannan kuma a tashi ayi sallah, a riƙa yin sauka sauka. Allah ba zai kosa ba sai in ku kun kosa. Kisa ka riƙe abun da kake iyawa. Manzo Allah ce duk ka ɗauki abun da zai maka yawa, wani lokacin ba za ka iya ba. Wanda aka ce ka sauke Qur'ani a wata ɗaya ce sun yi tsawo, ka sauke a sati biyu ce sun yi tsawo, kwana 10 ce sun yi tsawo, kwana 3 ya ce su ma dai yana ganin cewa sun ɗan yi tsawo, a bar shi dai kwana guda ko awoyi haka. Yanzu kuma har da masu minti 30 akwai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaga dai duk wanda ya karanta Qur'ani ƙasa da kwana 3 to ba zai fahimce shi ba. Ba zai fahimci Qur'ani ba wanda ya karanta Qur'ani ƙasa da kwana 3. To kuma kaga yanzu abubuwa kuma sun kai sun kawo, Allah ya sauke. To dai abin da ake so a addini, ka ɗauki abin da ka iya yi. Qiyamul layli ce kake so ka riƙa yi ko wani dare, to ba dan kana gwabro ba ka ce za ka riƙa raka 20 ko 30 ko 11 ko a ɗauki ɗan kaɗan wanda ko an ka amarya ba za ka iya kasa yi ba. Dan in ka fara yin 10 sannan da witiri, kuma 10 nan kowane raka karanta shahi, radda fa aka aka kawo abubuwa suka ɗan sauya kai ta da zama kai kaɗai, to kaga abun dai da kyar yayi, sai ka koma rage raka'o'i. To ƙara yanzu dai ka fara kai raka'a biyu sannan kai witiri, ko da abun ya kai ya kawo dai raka'a biyun kana iya ka takaita su. Kai na malamanmu na fiqhu, ka karanta Fatiha da sabbi isma rabbikal a'la, Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, sannan kuma kai witiri da wannan surorin guda uku na ƙasa, shikenan. To kaga duk abun ba zai ɗauki mintuka 5 ba zuwa 10. Kai addu'a ka kwanta. Idan in ka ɗauka ma kanka abun da ya nauyi ya ƙarhinka, to wallahi za a zo lokacin da ba za ka iya ba. To haka harka ta addini take. Shi addinin gafa ta aka fa abu da rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, sai mutuwa ta zo babu rabbari. Kenan ƙara ma kai sannu sannu, ko ma menene, karatu ne, karantarwa ne, taimako ne, wane ne, sannu sannu, kaɗan kaɗan ake yi saboda a jima ana yi. Shine kuma Allah ya so. Allah yana sa abun da za a dawwama kullun ayi. Allah ya fi son kullun ka yi raka'a biyu ka yi witiri da ka yi raka'a 11 ko ka yi raka'a 50 yau ba za ka sake yi ba sai ai kwana 5, ba za ka sake yi ba sai ai sati guda. Allah baya son hakan. Abin da yake so a yi wanda kullun sai ayi. To kuma wannan da kullun sai ayi, ko ba kai ba wata rana saboda wani uzuri, to kana da wannan lada saboda kullun sai ka yi. Allah sai ya baka wannan. Amma kai da kake ɗauki ɗaiɗai sai kai mai yawa, to ba za ka samu lada barar da baka yi ba. Amma kullum in kana yi fa za ka samu saka lada. To haka ake so mutum in dai haraka ce ta addini, duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya tsananta ma kansa akan addini, to abun zai gallabe sa kun ba zai iya ba, sai a ce sun fara sun bari. To ƙara mutum ya tai kaɗan kaɗan abun da yake iya yi, wanda bai iya kuma ya ce bai iya ba. To babu.
باب من مدح في الشعر. قال حدثنا محمد قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن الأسود بن سريع قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، قد مدحت الله بمحامد ومدح وإياك. فقال: أما إن ربك يحب الحمد. فجعلت أنشده، فاستأذن رجل طوال أصلع، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: اسكت. فدخل فتكلم ساعة ثم خرج، فأنشدته، ثم جاء فسكتني، ثم خرج، فعل ذلك مرتين أو ثلاثة. فقلت: من هذا الذي سكتني له؟ قال: هذا رجل لا يحب الباطل. قال حدثنا محمد قال حدثنا سليمان قال حدثنا حماد بن زيد عن علي عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن الأسود بن سريع قلت: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم: مدحتك ومدحت الله عز وجل.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man madaha fi shi'r, wanda yayi yabo amma a hali na waƙe, kamar a cikin waƙe sai ya yabi wani. Me hukuncin haka? Sannan kuma an iya ayi. A wani hadisi na 342, hadisi ne Hasan, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'ab al-Iman, da At-Tabarani shi ma ya fitar da shi a cikin Al-Awsat. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala, kenan kaga yau Imam al-Bukhari wajen malamin shi Muhammad na muka tsaya ko? قال حدثنا حجاج عن قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن الأسود بن سريع قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله. Yace na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nace ya manzo Allah, qad madahtullaha bi mahamida wa midhin, na yabi Ubangiji da yabo na musamman kala kala, sannan kuma da yabo kuma wanda ya cancance sa, wa iyyaka, sannan kai ma na yabe ka da yabo wanda ka cancanta. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma inna rabbaka yuhibbul madaha, aiko hamda, Ubangijinka yana son godiya, sannan kuma yana son a yabe sa. Ubangiji na son a yabe sa. Shi sa duk abin da kake so wurin Allah, ka yabi Allah, sannan ka nemi wannan abun da kake so, to zaka samu biyan bukatarka. Faja'altu unshiru, sai ya ce ni kan marera mu manzo Allah waƙe na yabansa. Fasta'azana rajulun tuwalun aslau, sai wani mutum ya shigo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izinin shigowa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin dogo na, sannan kuma mai dan jiki na haka kabra kabra. To in mutum na dogo kuma kabra kabra, kaga zai iya bugu. A faqala li annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da ni uskut, ishu. Fadakhala fatakallama sa'atan summa kharaja. Wannan mutumin da ya zo ya yi magana da manzo Allah wani ɗan lokaci, ba awa guda ba, wani ɗan lokaci, sannan ya fita. Fa anshattuhu, kuma daga nan sai ni fara rera manzo Allah waƙe na yabansa. Summa ja'a fasakkatani, sai wannan mutumin ya sake ya shigo, sai manzo Allah ya ce ishu. Summa kharaja, da ya fita, faja'ala zalika marrataini, fa fa'ala zalika marrataini aw salasan. Sai wannan mutumin yana shigowa yana fita har so uku, biyu ko kuma so uku. Ni kuma da ya shigo sai manzo Allah ya ce in yi shiru, in ya fita ni kuma sai in ci gaba. Fa qultu, sai na ce man hazal ladzi sakatani la, manzo Allah wannan wane ne wanda idan zai shigo sai ka ce in yi shiru? Kala, sai manzo Allah ya ce haza rajulun la yuhibbul batila, wannan mutum na wanda baya son irin waɗannan maganganun da ake yi na yabon mutane. Wannan shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ai lokacin da ake buga duddufa, lokacin da ake sallah, ƴan mata suna ta yi, suna ta yabo, ya hana su. Amma manzo Allah yake cewa ka bar su, wannan ranakun su ne, ko na biki ko kuma na sallah, wannan suna yi tsakanin su su mata. To Sayyidina Umar shine manzo Allah yake cewa baya sa albatil, baya sai irin waɗannan zantutuka na waƙe da yabe yabe. A wannan ana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waƙe ba tare da a sa gitar ba, ba a sa me ake ta gangami ba, sannan kuma ba a yabe shi ba da abun da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka kere sa ka kai shi wani matsayi wanda yake ya wuce nasa, har ka ce ya san gaibi ko kuma ka ce shi ya san wani abu da za a yi da sauransu. Wannan gakka wuce ka'ida. Aka ce ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yabonsa, ka ce duk abin da kake so, amma kuma ka kyautata ladabin iya yabonsa cikin yabo. In ji mai 20 ke ta ana samun yabo na kware da lalai yabo. Yabo na kware shine da zaka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo wanda ya dace da shi, baka wuce ba, irin yadda Hassan yake cewa, me yake cewa, wa ahsanu minka lam araqattu aini, irin wannan yabon da yake yi, wa ajmalu minka lam araqatta aini, sannan wa ahsanu minka lam talidun nisa'i, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan yabo to bai da matsala, amma yabo wanda za a kerewa kamar wacce na take ta yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yabo har tana cewa fi na rasulullahi ya alamu ma fil gadi, cikin mu akwai manzon da ya san abun da za a yi gobe. Manzo Allah wannan ban sani ba. Kaga ana yabo amma kuma ga a wuce ka'ida wurin yabo. To kaga irin wannan zamanin kuma har da gitar da turu ana tsalle-tsalle, ana tumaye-tumaye da maza da mata a birkice, a wani har da jido ake yi wai duk yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan mu dai ba mu san da shi ba.
Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad قال حدثنا سليمان قال حدثنا حماد بن زيد عن علي عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن الأسود بن سريع قلت للنبي صلى الله عليه وسلم مدحتك ومدحت الله عز وجل. Yace na yabi Allah madaukakin sarki, na yabe ku, sannan kuma na yabi Allah madaukakin sarki. Kenan yabo wanda bai wuce ka'ida ba ana yi shi, kuma Ubangiji zaka yabe sa da abunda ya tabbatar ma kansa shi na girma da ɗaukaka da buwaya da sunayensa kyakkyawa. Za ka yabi Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka yabi Allah, ka yabi Allah, musamman lokacin da kake da abun da kake so na buƙata. In ka yabi Ubangiji ka roƙa, za ka dace. Babu.
باب إعطاء الشاعر إذا خاف شره. قال حدثنا محمد قال حدثنا علي قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا يوسف بن عبد الله بن نجيد بن عمران بن حسين الخزاعي قال: قال حدثني أبي نجيد أن شاعرا جاء إلى عمران بن حسين فأعطاه، فقيل له: تعطي شاعرا؟ فقال: أبقي على عرضي.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu ita sha'iri idza khafa sharrahu. Mutum ya baiwa maroƙi saboda jin tsoron sharrinsa, zai iya maka sharri, to sai ka basa saboda kumce ma wannan sharrin nasa. Wannan hadisi hadisi ne mauqufi daga Imran bin Husayn, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne malamai sun masa hukunci da cewa hadisi ne da'ifi, saboda a cikin isnadin sa akwai Najid ibn Imran. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin As-Siqat, Ibn Hajar a cikin At-Taqrib yake cewa wannan mutumin maqbul na ya kenan. Rawi na farko Najid ibn Imran da'ifi, a siqa ne wajen wasu malamai, musamman irin su me ake cewa, irin su Ibn Hibban da kuma Imam Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin At-Taqrib at-Tahzib. Sannan kuma akwai Abdullah ibn Najid, shi ma Abdullah ibn Najid, Ibn Hajar ya tafi akan cewa maqbul na, amma waɗansu malamai suka ce, irin su Imam Zahabi suka tafi akan cewa wannan mutumin ba a ma san sa ba, kenan ya zamanto majhul. To kaga irin haka idan ta faru akwai majhul ciki, to koda wasu sun wasaka wannan mutumin, to lalle ana iya samun matsala dai cikin isnadin da zai iya kasancewa da'ifi na wannan hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Ali qala haddathana Zaid ibn Hubab qala haddathana Yusuf ibn Abdullah ibn Nujayd ibn Imran ibn Husayn al-Khuzai an abi qala haddathani abi Nujayd anna sha'iran ja ila Imran ibn Husayn. Yace wani maroki ya zo wajen Imran dan Husayn, fa ta Husayn ya basa. Faqila lahu, sai aka ce da shi, tu'ti sha'iran, zaka baiwa maroki? A faƙala sai ce ubuki ala irdi, saboda in dai kare mutunci Nana. To shi yasa ya bashi. Waɗansu malamai na hujja akan cewa idan zai iya gaya maka abubuwa waɗanda za su iya zuban maka da mutunci, to lalle zaka iya ɗan duddumta ka ɗan bashi ka ruhe mishi baki dan da ya tozarta ka a cikin jama'a. To kun sai irin waɗannan mutanen kuma suna da baki irin na yanka. In kaga an yi wani irin karin magana sai ka yi mamaki, musamman wanda ake da su ko ire-iren su. To waɗannan mutanen don jin tsoron sharrin su, to lalle aka ce za a iya ba su, za a kauce ma sharrin su. In kun ba babu wani sharri a ƙarƙashin rashin ba su, to kun ba sai an ba su ba, sai ya ɗauki ƙasa a yafa musu. Amma yanzu kuma abu kuma ya sauya na duniya, ta yadda za a samu a zamna a yi taro, ana kiran kowa, ana gangami, ana cewa wane kai na wane mijin wance kaza kaza, a yaba ka, ka tashi ka ɗauko karakan ka yafa, ka yafa, ka yafa, daidai adadin kuɗinka, daidai irin yaban da za a yi maka. Wannan kaga kai baka ba da dan Allah ba, sannan kuma abun da ka mance lahira sai an tambaye ka, wai kuɗin nan ina ka samo su, kuma ina ka ba da su? Sai ka ce lokacin da wani maroƙi na garinku yana waƙa ya yabe ka da matarka, ka tashi ka yafa. To kuma kaga a lahira akwai matsala. To irin wannan abubuwa muna jan hankalin kanunmu, musamman mu matasa, wanda muke shiga cikin hayaniya daban-daban. Idan ana bukukuwa sai ga ana ma ango rawani, me ake tahuni ko? Shi ba dan sarki ba komi ba, a mishi rawani, a tara jama'a, a ta mutum bai baka a matsayinka na kana biki, amma sai an ce za a wannan rawanin, sai a ta ai karakan ɗari ɗari, Ga marasa ƙarhi, ga masu ƙarhi kuma masu auku auku. To sai a tashi kowa da irin yaban da za a mishi, aka magangana ko me ake ce musu, masu makaɗa.
Masu ganguma.
Eh, sai a tashi, kowa ya tashi, har ma in baka tashi ba za a zarge ka, wani bai tashi ba, wani bangana ya tashi ba. To kaga abun kuma ya zamanto abun da ya zamanto. To irin wannan a matsayinka na ɗalibin ilimi sai ka ja da ba ma sai ka zo ba, babu wanda ya ce ka zo cikin wannan hayaniya, baka da ma wannan lokacin. Kai binciken hadisai na Imam Bukhari ma ya sha ma kai, ka ce ango Allah ya ba da zaman lahiya, kawai kai gaba. Ko kuma in ka zo kawai ka zamna ka yi shirunka, baka ba da ai dai ka ɗauki ma ƙasa sai ka sa ciki ka ce ga taka. Shine abin da aka yi umarni a ba da. To za a ya zamanto in ma ba a yi ba sai a ce wani shi makogare shi, kai ana ganin cewa za ka tashi ka ba da, idan ka tashi ka ba da karakan, musamman har da ƴan uwa mata su suka yi irin wannan abun, ba su ba da sai an ce za a wannan karin, to shikenan sai a fara kari, a fara kari a gidan biki. Yanzu kuma kari ba gidan biki ba, ya koma wurin sauka na Alƙur'ani. Kowa in nashi ya hau saman mimbari sai a ta kari, a ta kari, a ta kari, sai a rikici. Kaga waɗannan abubuwa, Malam Jabir, sai ko riƙa jan hankalin mutane a kansu, da ku da su Malam Muhammadu da dai malamai ga sunan daban-daban. Malamai masu karantarsuwa masu irin wannan ɗabi'a, ku ji tsoron Allah, wannan ba ɗabi'a ce ba ta salaf. Ka dogara da abun da Allah ya baka komai ƙarancin sa, Allah ya sa maka albarka, ya fi ka haddasa abun da babu shi a shari'a, wanda zai baka ba sai ya tozarta ka ba kan dai ya baka. Ni a wajen wannan abun tozarci na, a ce ba zai baka ba sai in ka zamna da rawaninka ai tai maka kari, a tar da ƴan karan kuɗi masu yawa. Wani lokacin ma ana takin kuɗi, kana ga karakan wasu ma sama istace ake haura, ko ba ku sha gani ba ne wai? A has to kaji ga wanda suka yi ra'ayin ayin, har sai a ga kuɗi nan ƙasa ana watsitsi da kuɗi, ga mutane can likita suna neman waɗannan kuɗin don su sa jini, wani yana nema ya sa serum, wannan nema ne sai magani, wata tana nema da a yi mata hoshi, wani yana nema ya sai, gashi nan dai. Amma kuma ka iska kuɗin ma ana ta takin su, ana ta takin kuɗi saboda dai wasu abubuwa na rayuwar duniya. To abin da muke manta kamar yadda ce shine a lahira kuɗi tambaya biyu ke da kwai. Babu inda ke da kwai tambaya biyu to sai a kuɗi. Ina ka samo, ina ka kashe. Ko ta halal ka samo bata ƙare ba, sai a ce kuma ina ka kashe. An gane ko? Sannan wurin irin waɗannan abubuwa ana shiga cikin mare ba, saboda kan dan ka samu kuɗin nan sabi sai ka yi ni, sai ka tafi banki an hurhuro maka. Banki aka tafi furfurwa, ina masu kuɗi? Alhaji, aka tafi hurhuro kuɗi banki kakana aka yi. In ka ba da jika 50 tsohi karakan jika 50 za a ba, ko kuma akwai ɗan ƙarin da za ka yi? A? Jika 2, jika 3 haka. To kaga wannan ya zamanto riba. A? To, in aka yi ƙari kaga ya zamanto riba. To riba ita kuma meye hukuncin ta a cikin addini? Zancen haramci ake yi, ta kai fa'azanu bi harbin min Allah wa rasuli. Duk wanda ya ƙoƙarin shiga riba bayan ya san haram na, aka ce to shirye yaki tsakaninsa da Allah da manzo. To kaga mutum ba zai ci nasara ba in ya shiga wannan yaƙin. To gaskiya muna ja hankalin kanmu akan wannan abun, a ji tsoron Allah a daina. Mu mun isar da saƙo, in an ji an ji, in ba a ji ba kuma wa ma alar rasul illa al balag. Babun.
باب لا تكرم صديقك بما يشق عليه. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ قال حدثنا ابن عوان عن محمد قال كانوا يقولون لا تكرم صديقك بما يشق عليه.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu la tukrim sadiqaka bima yashqu alaihi, dakka darajantar da abokinka da abun da yake kuntata masa. A wannan hadisi Imam Bukhari ya kasa har zuwa ga Muhammad ibn al-Musanna, a ɗaya daga cikin malamai Imam al-Bukhari. Hadisi ne dai ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, Da Ibn Wahab ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Jami', da Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, da sauran malamai daban-daban. Imam Al-Bukhari yake cewa hadathana Muhammad ibn Musanna qala hadathana Mu'az qala hadathana Ibn Aun an Muhammad qala kanu yaquluna, ya ce mutane na gari sun kasance suna cewa, in kuka ji atba'u tabi'in, ya ce sun kasance suna cewa, da malamansa yake na tabi'ai. In ka ji tabi'ai su kuma suka ce sun kasance suna cewa, da malamansa suke, ko a cikin tabi'an ko kuma a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. La tukrim sadiqaka bima yashqu alayka, har ya zamanto karin magana, gakka girmamar da abokinka da abun da yake kuntata masa. Idan mutum abokinka naka masa irin girma da daraja, darajan ta irin wanda ta dace da shi, dakka darajan ta sa fiye da abun da zai ji a ransa cewa wannan girman da ka ba sa yayi yawa. A ka daidaita kowa daidai matsayinsa. Wannan shine ake so ga addini, kowa ya tsaya a matsayinsa, sannan kuma kowa a san girmansa. To, sai babi na ziyara. Nan ziyara za a shiga abin da ya gaba. Idan akwai tambayoyi cikin abin da muka karanta ko mun ka karanta a baya, to kenan sai a yi su. Kalma, hadisi, tahrijin hadisi ko tahqiqin sa sai a yi. Kuma kamar yadda ɗan uwa Abdulaziz ya ce a wurin daura da ta gabata a kwanakin baya, mu kasance muna bibiyar karatukan da ake yi ta hanyar maimaitawa da kuma iya karanta, don ana yi na saboda kai ma wata ranka iya koyar da wasu. Duk abin da ka ji yanzu kuma ya zamana maka, zaka zo ka riƙe matarka ka koya mata ita ma Adabul Mufrad dan ta iya, ɗiyanka ka koya musu, abokanka ka koya musu, kowa ka koya masa. Kenan ba matsala dan mutum ya biyo a wani hadisi wanda yake da buƙata a ƙara mai sharhin sa ko a ƙara fiddo mai shi ga hili, ko kuma me inganci wannan hadisi, in ingancin sa ya kumce masa da sauransu, mutum yana iya rubuta ko kuma ya shattabe kamar yadda muka sani, mutum ya sa alama, idan an zo sai ya tambaya. Kuma idan mutum na da tambaya kawai zai daga hannu ne haka, in ya so a basa dama ya ko ya rubuto na a karanta. Ya akwai tambaya za mu riƙa iya ba da minti 5 haka, in akwai sai a yi, in babu kuma sai mu ruhe. Kowa ya gane? To masha Allah, sako ya isa kenan. Abinda muka karanta daidai Allah ya sa mu yi tarayyar lada da mu da ku, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana da mu da ku. Allah ya sa muna albarka a karatuttukan mu, Allah ya sanya muna albarka a zuri'an mu, Allah ya sanya muna albarka a kasuwannin mu, Allah ya sanya muna albarka a cikin duk abun da muke aikatawa na alkhairi. Duk abun da yake na alkhairi na Allah ya haɗa mu da shi, abun da yake na shari ne Allah ya tsare mu daga faɗa cikin wannan abun. Sannan kuma waɗannan ruwan da suka fara sauka a wannan gari namu da sauran garuruwa, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya ba da damana mai albarka, Allah ya ba da damana mai albarka. Muna addu'a ta gari akan waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar waɗannan karatuttuka da yaɗa su da sauransu, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare su da duk abin da yake na shari na, Allah ya haɗa mu da su da duk abin da yake na alkhairi na, duk abin da ake jin tsoro Allah ya tsare mu gaba ɗaya, abin da ake so na alkhairi Allah ya haɗa mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.